A karan farko, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya magantu kan zanga-zanga da ake shirin gudanarwa. Sannan a hankali dai batun zanga-zangan da ake shirin gudanarwa ya shiga kunnen kowane ɗan Najeriya. Kowace kafar sada zumunta da kuma kowace majalisa ta al'umma za ka iske ana tattauna wannan batu. Batun ya ɗau hankali matuƙa duk da kakkausar adawa da yake fuskanta daga wasu jagororin al'umma. Tuni dai wasu suka dawo daga rakiyar wannan zanga-zanga, yadda suka ce ba za su shiga wannan zanga-zanga ba saboda ba su san wane ne jagorancin ta ba. Amma Sharfaddin ya ba su wannan amsa.
Wato masu discouraging mutane akan zanga-zanga suna raɗe-raɗi ne kan cewar ba a san suwaye shugabannin wannan zanga-zanga ba. Bacin mu mun san suwaye shugabannin wannan zanga-zanga. Akwai wasu a kudu, sannan akwai wasu a arewa. Wayanda suke 'yan kudu, akwai wanda yake a Legas, sunansa cire tallafin man fetur. Sannan akwai wanda yake a Katsina, sunansa rashin tsaro. Akwai wanda yake a Zamfara, shi ma sunansa rashin tsaro. Akwai wani da yake jihar Kano, sunan shi rashin aikin yi, almajiranta da kuma rashin gobe mai kyau. Akwai ɗan Kaduna, shi ma sunansa rashin aikin yi da kuma rashin tsaro da kuma rashin ilimi da duk da irin wayannan. Wayannan su ne shugabannin zanga-zanga wanda gwamnati ya kamata ta nema. Me wayannan aka riƙe su, to tabbas ina gaya muku, talakawan Najeriya da duk wanda yake shirin zai zanga-zanga ma ba zai yi ba.
Baya ga waɗannan jagorori da Sharfaddin ya lissafa, sannu a hankali an fara samun waɗanda suka yi alwashin za su jagoranci wannan zanga-zanga. Daga ciki kuwa akwai tsohon ministan Najeriya a zamanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Solomon Dalung, wanda a tattaunawarsa da DW Hausa ya tabbatar da cewa shi ɗan gwagwarmaya ne, saboda haka ya sadaukar da kansa ji jagoranci akan wannan zanga-zanga.
Ai jagorancin zanga-zanga, kamar ni a iya rayuwa na, ni dan gwagwarmaya ne, kuma a ƙasar nan na jagorance zanga-zanga sun fi sama da 10. Don haka gindin kura ne kawai ta saba da raba. So idan matasa waɗanda ba su da wani korewa game da yadda za su shirya zanga-zanga sun fita za su yi zanga-zanga, to ya zama mana tilas mu waɗanda muke shugabanni cikin gwagwarmaya mu shiga cikin wannan al'amarin, mu tabbatar cewa an yi zanga-zanga cikin lumana. Wannan tana kwatanta gwagwarmaya ne na neman yanci na mutane waɗanda aka zalunta.
Game da matasan da suka fito suka ce sun janye goyon baya akan wannan zanga-zanga, Solomon Dalung ya ce wannan ma wata kutun bila ce daga gwamnati.
Waɗannan matasa na gwamnati ne wanda aka yi hayan su, an fidda su domin a karya lagon wannan tafiyan. Wannan lagon tafiyan ta al'umma ne. Wannan wahalun da ake fuskanta ba a karya ta ba. Saboda haka duk wanda yake na so ya karya wannan zanga-zangan, ya yi maza-maza ya karya lagon yunwa da talauci da rashin aikin yi, ba za a yi zanga-zanga ba. A na minista bai hana yin komi. Minista mai shekaru 40 na gwagwarmaya, ministan banza, abinda kawai an kira ka ka zo ka yi aiki kuma a ce wajen aji za a ji mana, tun da yake al'umma wanda nake alfahari da su suna cikin saka mai wuya. Idan an hakura da zanga-zanga, sai a yi mai a bari kenan wannan halin da mutane suke ciki yanzu, kowa ya kama garin kansa, a zo yanzu kasan nan ta fada cikin yaki ko me za a yi? A'a, kada a yi zanga-zanga domin ana jin tsoro za a kashe mutane, ana jin tsoro za a yi kaza. To in mutane sun ji tsoron mutuwa, yunwa na kashe su. Saboda haka idan ma ba su mutu a wajen zanga-zanga ba, za su mutu a yunwa. Saboda haka shugaban ƙasar Najeriya idan yana so ya magance al'amari na wannan zanga-zanga, ya dawo ya saukar da kuɗin mai. Idan ya saukar da kuɗin mai, ya karya abinci, kuɗin abinci. Sa'alin nan kuma ya tara jami'an tsaro, mu ga sun yi yunkuri na fatatake yan bindiga a daji domin mutane mu su koma su yi noma, a samu abinci domin.
To amma na ta ɓangaren gwamnatin tarayya tana ci gaba da lallaba matasan Najeriya da su yi wa Allah su janye wannan batun zanga-zanga. Ta ce tana yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da ta cimma wannan bukatu nasu. Ministan yaɗa labaran ta Najeriya ya ce babu wata maslaha a zanga-zanga, saboda haka gwamnati tana yin duk mai yiwuwa don tabbatar da sun cimma bukatu na waɗannan matasa.
Wanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, Shugaban kasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana nana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban kasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah ya yarda duk bukatunsu in Allah da za a biya insha Allah.
Amma me ake tsoro da zanga-zanga? Ana cewa shika-shikan dimokuraɗiyya akwai zanga-zanga a ciki.
Eh, ba tsoro ba ne. Wato abin da ba a so shine, ai kaga abin da ya faru misali a ƙasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga, ya suke a halin yanzu? Ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. A lokacin in aka fara ita fitina, dama in dai ka faro ta baka san ƙarshen ta ba. Ya kamata a ce a kwabe ta. Wani abu ne wanda ai buƙata suke da shi ko? To tunda buƙata suke da shi ba, shugaban kasa ya ji wannan buƙata, kuma in Allah ya yarda yana aiki tukuru. Misali, maganan bashin waɗanda suke za su je makaranta, kudirin shugaban kasa ne cewa duk wanda yake ya samu takardar shiga jami'a ko wata polytechnic, babu wanda ba zai iya zuwa ba saboda bai iya biyan kuɗin makaranta. Ba ma kawai kuɗin makaranta ba, ta guzurin kuɗin abinci da za su riƙa ci. Shugaban ƙasa riga ya tanadi wannan shiri, kuma kuɗin da aka bayar a yanzu ya mafi ƙarfin abin da za a iya cinyewa a yanzu nan. Sannan kuma ya ce duk wanda suka gama makaranta, wanda misali wanda suka gama jami'a ko kuma polytechnic, dukansu akwai wani shiri da aka ɗauko da shi. In dai kana da certificate ka gama, to akwai wani taimako da tallafi da za a ci gaba da baka har ka samu aiki in Allah yadda. Wannan wani sabon abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan. Mafi ƙarancin albashi misali, za a tabbatar da ka samu wani abu da kake dogaro da shi, ba wai kawai ka je ka zauna gari banza haka ba kamar yadda ake da shi a yanzu. Za a canza wannan. Wani shiri ne wanda babu wani shugaba wanda ya taɓa ɗauko da wannan abun, kuma kuɗaɗen da duk za a yi wannan abun an riga an ware su, suna nan, ba nemowa za a yi ba in Allah ya yarda.
Shi ma a karan farko Atiku Abubakar bai ce uffan ba kan wannan batun zanga-zanga, amma ya bara kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa domin yanke dukkan wani shakku, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama wa 'yan Najeriya da su fita su yi zanga-zanga, sannan kuma kotunan mu sun tabbatar da haka. Sashi na 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 a fili ya fayyace dama wa 'yan Najeriya da su gudanar da zanga-zangar su ta lumana. Kame-kamen da ake yi wa waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga aiki ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, a daidai lokacin da a fili take 'yan Najeriya gaba ɗaya, ciki har da magoya bayan shi Tinubu da kuma jam'iyya mai mulki ta APC, dukkansu suna cikin matsatsin yunwa, tunzuri da kuma rashin sanin makomarsu, wanda ta dalilin rashin ƙwarewa da kuma mugunta ta wannan gwamnatin ta jawo. Abun akwai abun ban mamaki, su waɗannan mutane da suke ƙoƙarin tabbatar da an hana wannan zanga-zanga su ne kuma suka jagoranci zanga-zanga a shekara ta 2012. Inda gwamnati mai kima ce, za ta tabbatar da kyakkyawan yanayi ne wa 'yan ƙasanta su gudanar da abin da kundin tsarin mulkin su ya amince musu na gudanar da zanga-zanga na lumana. Duk wani yunkuri na hana waɗannan damammaki ba ma iya ya saba ma kundin tsarin mulki ba ne, a'a, ƙoƙari ne na durƙusa dimokuraɗiyya.